الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan safiya, to 12 ta yi, ba safe ba ne ko? A wannan rana ta asarin Laraba, yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2026. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na marigayi Ali Uthman da ke nan garin Kurmin Mashi, Allah ji kansa da rahama ya gafarta mishi. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin littafin da muke na Ramadan, Zadu Zaujaini fi Ahadithi Sayyidi Thaqalaini, littafin da ya magana akan guzurin ma'aurata a bisa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi muƙaddima wancan ranan kuma mun karanta hadisai guda biyu, haka ne? Za mu tashi a hadisi na uku. Manta malam ya faɗi cewa waɗannan hadisai gaba ɗaya cikin Sahih Bukhari da Muslim yake ciro su, ko ya ciro wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, ko ya ciro wanda Bukhari kaɗai ya ruwaito, ko ya ciro wanda Muslim kaɗai ya ruwaito, wanda dukkanin hadisan da ke cikin waɗannan littafai ingantattu ne. Shi yasa littafin babu tsakuwa a ciki, baka lafiya ciki lafiya. Hadisi na uku, malai ce alhadithu thalith, hadisi na uku da ya ɗauko mana wanda yake guziri ga ma'aurata shine hadisin da ya ce an Abdullahi bin Umara, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su. Idan ka ji sahabi an ce radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su, ana nufin shi da mahaifinsa, kuma ana nufin daga shi har mahaifin dukkaninsu sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan sahabi ba musulmi ba ne, idan mahaifin sahabi ba musulmi ba ne, akan ce ne kawai radiyallahu anhu. An fahimci magana? Yawwa. Ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ƙala ya ce la yakhtibu ar-rajulu ala khitbati akhihi. Ni annabi sallallahu alaihi wasallam na hane ku a hirɗinku kada wani mai neman aure wani mutum ya nemi aure akan neman ɗan uwansa. An fahimta? Kada a zo ana neman auren wance, wani mai kumban susa ya zo daga Abuja da daloli ya kori talaka. An fahimci maganan ko? Yawwa, Allah ya miki albarka. Kun fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana wannan. Kar ka kuskura ka je ka nemi auren wata alhalin ka san wani yana ciki. Wannan ko koda ta hanyar ziga na gefenta ta jawo maka hankalinta ne, ko ta hanyar kai wani kyauta da zai rikita tunanin gidan hankalinsa ya dawo kanka. Ana yi mana a tunda annabi ya faɗa ta tabbata ana yin ne. Kun fahimta? To in ma da wani abin da za mu ƙara shi ne, ku ma kar ku zama akwaɗa ga sarkin kwaɗayi, ƙuda wurin kwaɗayi akan mutu. Ga wanda nan sulasulum ya ce a bashi aure kuma ya zo, kun aminta, kun masa izini, kuna ganin alhamdulillahi, sai kuma wani masha Allahu ya zo. Kun sa akwai subhanallah ko? Wanda ake ganin wannan ko an aurar akuya ne za ta dawo tana cin danga. Ai duk na san yaranku. An fahimta? To irin wannan su ne suke ce masu subhanallahi. Bi ma'ana dai tunda ta daɗe gida dai ba laifi, Allah ne ya san me zai faru gobe, a bar shi. Akwai kuma alhamdulillah, yana da aiki ba yabo ba fallasa, aƙalla dai ko ɗan kaɗan dai zai yi, zai riƙe ta, kuma dai aƙalla zai ɗan ɗawainiya ko ba yawa. To shi ko mai masha Allah har dangin ƙauye sai sun san ana yi. To kada wancan ya zo da addininsa, kun aminta da shi, kun bashi, sai kuma wani ya taho, sai ku ga cewa wane wane kai ina aka yi magana a ce to aini an ma ce ma fa dama halin shi kaza, kuma da munafuka a baya duk bata faɗa haka ba.
Ko ya haƙuri na ce munafuka, abin ba daɗi ne, saboda an sha yin hakan, an sha ana mayi kaji ba ana kan. To matsalan da ya sa annabi sallallahu alaihi idan kuka je magana, ko mun gane ko ba mu gane ba, ko mun yarda ko mu yarda ba, na rantse da ubangijin da ya hura mun numfashi, magana na ita ce alkhairi kuma ita ce daidai kuma ita ce zaman lafiyan duniya da lahira. Saboda idan aka kuskura aka yi wannan, idan aka yi wannan, na farko za a haifar da gaba da rabuwan kai da musiba da hasada da keta a cikin mutane. Kun gane magana? To na Allah sallallahu alaihi ce kada wani ya kuskura ya zo ya kawo wani na ciki ya shigo shi kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce amma ba ga wata maslaha hatta yatrukal khatib, sai dai idan shi wanda ke cikin ne ya bari, kuma kar a ziga ta ce ta mai bore da rashin mutunci ya bari da ƙarfin dabaran shi yana so ba. An fahimci magana? Amma idan shi ya fita qablahu, gabanin shi wancan na biyun ya zo, au ya zana lahu, ko kuma ya ce mishi to wane ni dama ta biyu ce zan yi ba a tsanike ba, kai yanzu tun daga ba matsala ka je, Allah ya ba da sa'a, sai ya janye. Ana samun haka shi ma zai iya yiwuwa. Akwai su malamanmu da suka bani sha'awa, ko manyan malamai ne a ƙasar nan dukkaninsu, kuma ne imani ko a Ramadanan nan kuna ganin karatunsu a gidan TV. Eh, ai baki san su ba, amma ba kuma zan faɗi zuwa ba. Ɗaya na neman aure, ɗayan aminin sa ne, suna tare. Ya zo ana abin nan suka je, sai ya ce mishi wane, ya ce to ko dai kana son wancan ne? Sai ya ce an zaka ban dama mana. Sai ya ce to na baka. Sai suka je tare fa, aka yi handing over. Kuma wani lokaci in za sai ya raka shi, shi yana mota, shi ya shiga ya taɗi, in ya fito su tafi tare. Kuma wallahi a ƙarshe ya aure ta, kuma har yanzu wallahi zaman lafiya da mutunci suke. To amma wannan kalilun mahum, yan kaɗan ne, wanda zai zamto tarzoma ne zai tashi sun fi yawa. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya faɗi wannan, yace sai dai idan shi ya bari ko ya baka izini. To idan an samu izininsa ko shi ne da kanshi ya bari, to anan sai ka shiga baka yi laifi ba. Ina fata mun gane. Yawwa, fa'idan shine ba a mun ji hukunci kuma mun ji tarbiyya. Hukunci shine duk wanda ya shiga akan neman wani ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya yi gargaɗin azaba mai raɗaɗi za ta iya samun shi ko fitina a gidan duniya. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Sannan tarbiyya na biyu shine rashin sanya gaba da kiyayya a cikin al'umma. Don idan aka yi haka, tabbas ina tabbatar muku, idan ma auren zumunci ne, sai zumuncin ya samu matsala. Sai an zo ana kace na ce, ana yada ƙananan maganganu a gidan biki, wata mata mutu a ki zuwa, ko ta haihu a ki zuwa barka, ballantana a taimake ta. Kaga ai an bata goma ɗaya bata gyaru ba. To wannan hadisi malam yace rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito shi a sahihinsa hadisi na 2140, Imam Muslim a hadisi na 1413. Al hadithu rabi', sai hadisin mu na huɗu. Malam yace an Abi Salama, an karbo daga Abi Salama radiyallahu anhu ma, Allah ya kara yadda a gare su shi da mahaifinsa, kala ya ce sa'altu Aishata, na tambayi na Aisha. Shawarar da zan ba ku, kuna da wayoyi ku ɗauki hoton fejin da ake, kun gane? Mai waya ta ɗauki hoton ta ɗan duba. Eh, ga ai na ga kuna surutu ne, nake so in tsaida surutun dan kar ku fusata ni kuma daga dawowa na in fara bambami. Allah ya fiye muku. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Abi Salama ya ce qala, ya ce sa'altu Aisha, ta na tambayi Nana Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyalin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Na ce da ita kam kana sadaqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai nawa ne sadakin da manzo Allah sallallahu alaihi yake ba mace idan zai aure ta? Kun fahimta? Nawa ne sadakin da manzo Allah sallallahu alaihi yake ba mace idan zai aure ta? Akwai wasu mata daga Abuja suna da ƙoƙari sosai. Ɗayansu ta taɓa mun magana, suna so da Allah a yi kaman wani samina wanda gaba ɗaya kawai abin da suke so a saminan Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auro kuma yaya ya aurar. Wannan saminan babba ce. Lokacin sun roƙe na kan ma Dr. Jamilu Sadis magana na Zaria, so na daɗa su da shi kuma ban ga an yi ɗin ba, so ina ga kila uzuri ya sa. Amma abin da za mu yi gaskiya, za mu zo mu yi a Kaduna kawai insha Allah. Ana fara magana da Malam Ibrahim Adam Almadani dan aljanna, na fara yi masa magana. Za mu nemi Dr. Suleiman Abu Suleiman, limamin Sultan Bello. Kun san duniya ne malam, har da lahiranmu. Malam yana bayan karatu da shekaru akwai gogewa abin nan, su ne manyanmu. So gaskiya za mu neme shi, za mu kai mai ziyara mu ji in ya amsa mana. Za mu ya kamata a shirya mata wannan samina, ko ba ku so? Eh mana, muna so mu ji ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro kuma yaya ya aurar. Kawai mu ji wannan. Cewa suka yi suna so ko za su mutu za su rayu akan wannan tsarin ne. Wallahi haka ta faɗa, ta ce su suna so su ji kawai ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ne. To bi idnillahi ta'ala ko bayan sallah sai mun yi wannan dauran bi idnillahi, ko shirya. Ina ga za mu samu mai wuri kila kaman irin hall ɗin Sultan Bello ko wani wuri ko mu yi shi ko Magadishu. Yana da girma hall ɗinsu? To za mu duba insha Allah. Daidan Allah za mu yi wannan insha Allah, kuma za ku ji sanarwar mu bi idnillah. Mun samu iko ma kafin Ramadan ta kare mun tsara, za mu sanar a duk wuraren tafsiri insha Allah. To shine Abi Salama ke tambayar Nana Aisha radiyallahu anha, Annab sallallahu alaihi wasallam nawa ne sadakin da yake ba mace in zai aure ta? Qalat, sai ta ce da shi, kana sadaquhu, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, sadakin sa li azwajihi, ga matansa idan zai aure su, 12 uqiyatan, yana ba su uqiya 12 ne. Wa nashan, wa nashan ai ma'ana wa nisfan, da rabi. Kun fahimta? Eh, uqiyatan ɗin nan a ƙasa ya gashi na ya faɗa, uqiya ɗaya shine dirhami 40. Kaga kuɗi ne ko masu yawan gaske, kuɗi ne masu yawa. Da mun sani mun buga intanet mun ga nawa ne, amma dai mun zo gaba ma faɗa insha Allah. Ku tuna ku sa alama, za mu bincika, in mun zo sai mu bayani, amma kuɗi ne masu yawa ƙwarai. Qalat, sai ta ce ma Abi Salama, a tadri man nashu? Ka san me nake nufi da na ce wa nashan, menene annashu? Qala, sai ce, qultu, sai na ce da ita, la wallahi ban sani ba. Kaga sahabi da gaskiya ko bai tsaya wani kakale kakale ba, in baka sani ba kawai baka sani ba, akwai yadda kai. Qala, sai ta ce da shi, nisfu uqiyya, shine rabin uqiyya, ma'ana yana ba mu uqiyya 12 ne da rabi. An fahimta? Fatilka kenan idan ka hada gaba ɗaya abin da yake ba mu 500 dirhaman, dirhami 500 ne. Ta ce in ka hada sadakin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba matansa idan zai aure su, yana ba su dirhami ne guda 500. Kuɗi ne masu tarin yawan gaske. In kana son mace ya kamata ka girmama ta, ko wanda za ta zo ta yi zamanka, ta bi da umarninka. Iyayenta na raye amma kai za ka ce mata jeki, kai za ka ce dawo, kai za ka ce tsaya. Kuma duk arzikin da Allah zai baka na 'ya'ya daga ita ne. Ita za ta ɗauki ɗawainiya, ta sha wahala. Wani lokaci kai kana bacci, ita tana gurmususu. A zo lokacin da ma za ta rayu ba za ta rayu ba, Allah ne kaɗai ya sani. Wata fa daga haihuwan sai a ce to daga yanzu fa ki daina kaza, saboda wannan abin ya ɗan zo da ɗan damuwa. Wata daga nan ji hawan jini ya shigo. Wata ma kai sai a ce to ki haƙura haka gaskiya saboda lafiyanki. To kaga duk kusan kai ke amfana da ita har ta zama haka. Ta yi ma abinci, ta tsare ma 'ya'ya, ta rainonsu. Raino kawai aka ba mu ka a wani lokaci ka ji mun fara faffiya da 'ya'yan muna bugu, duk mun gaji. Ko ka ji mutum ya ce zo ki ɗauki ɗanki, wai ka ji ba. Ha, muna da ƙoƙari abunmu, kawai ku yi ta haƙuri da mu, haka Allah ya yi mu. Ko ba shi kenan ba, a samu a zauna lafiya. Sai a haƙuri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mata sadaki sosai saboda ya zamto girmamawa gare su, girmamawa ga danginsu da suka ɗauka suka bashi. Dan duk wanda ya baka ɗiya mala ya mutunta ka. Duk Wanda ya ɗauki ɗiya ya baka, bai taɓa baka ba sai da ya ji ya natsu da kai, bai taɓa baka ba sai da ya ji cewan akwai wani nau'in tausayi da ƙauna a ran shi. Ko da ko daga baya an samu matsala, to amma dai sanda zai baka nan tabbas ya ruɗu da wani abu na alkhairi da yake gani a tare da kai. An gane wannan? Yawwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam tace yana ba su dirhami 500 idan zai kike ba mace a matsayin sadaki. To yanzu na farko mun ji bayani na tarbiyyar gida Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana kyautatawa a sadaki. Ɗaya kenan. Na biyu kuma mun ji hukunci. Hukuncin wanda kila hankalinku bai zo kai ba shine babu aure ba sadaki, ba auren sadaka. Kun san da a ƙasan Hausa ana auren sadaka. Ina ta maimaita maganan nan ne saboda kar wasu yan gigiwan su maimaita. Mu muna yara mun ji an aurar da mata sadaka a garinmu da yawa. Akwai wanda tuma an aurar da ita bata san an ɗaura auren ba. Bayan isha'i babanta ya shigo gida daga masallaci ya sanar ya ba da ta sadaka. Aka aiko ma mahaifinmu yana ta faɗa, ya fita zai je ya abin nan, ya je magana a kai. Ya ce bai da sadakin ne a bashi ya biya, amma dai shi ba a bata, saboda babanmu ne ke da kaman ta cewa a magana. Yana tuna wannan, muna da ƙananan shekaru wannan ya faru. To wannan ba aure sadaka jama'a, kun fahimta? Sai dai a sausauta, a tausaya, shine abin da ake. Amma a ce ba sadaki, a'a, sai da sadaki ake yin aure. Za ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa. Akwai wani hadisin a nan gaba kaɗan za mu cin masa. Saboda haka abin da dai mu kullum muke faɗa shine in maza su yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsu, masu ba da auren su kuma su tausaya iya tausayawansu. Kun fahimci magana? Daidaito musulunci yake, saboda in aka ce za a yi aure kowa yana jin jiki, kowa yana jin jiki. Amma in ka tattara wanda suka fi wahala ba kamar dangin mace, sai dai idan suna da ƙarfi, kuma duk ƙarfinsu sai sun ji a jikinsu cewa an taɓa su. In dai za su yi irin darajansu da matsayinsu, su ma sai kaga sun ji cewa kai abun fa na yi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma abin da dukanmu za mu kalla shine Allah ne kaɗai ya san me zai faru gobe. Ba wai wannan tarin dukiyar da za a baku sanda za a aure shine arzikin ba, wannan haihuwan da ɗa zai zo shine arzikin. Saboda da shine ba za a manta ka a doron ƙasa ba, da shine in ya zama nagari kana kabari lada na zuwan maka. Saboda haka haihuwan nan da zaman lafiya da tarbiyya duk ya fi tarkacen dukiyar nan muhimmanci. Allah ka datar da mu. To na gama hadisin na mala ya ce rawahu Muslim ko? Wannan hadisi Imam Muslim shi kaɗai ya ruwaito a ingantaccen littafin sa, hadisi na 1418. To sai hadisin mu na biyar. Mala ya ce al hadithul khamis, yawwa da albarka. Amma za ku sa rekodin ku rinka sawa da na zauna, saboda kar ku zo na farko kuna ɓata mawaji rekodin yana fushi. Shi yasa ku je yana ta ma yaran addu'a dan kada ya fushi. Da yanzu za ka ji wawaji ya yi ihu, an taɓa kyamara kamar an mare shi yake ji. To sai na biyu kuma kar in zo ina tsakiyar magana ɗauki rabi wani ya je ya mun sharri. Kun sani ko ba ku sani ya? Shi yasa ku gaban fara karatu sai kyamara komai ya fara. Yanzu nan da zan fito gida na ga wani bidiyo da ne karatun mata shekaran jiya Alfaruk, an yanke bidiyon kawai an jona shi da hoton wasu, ga wani a ƙasa yana ta nuna abu, ina ta bayani, bawan Allah gaba ɗaya an saƙon an je, duk da dai saƙon da yake faɗa ɗin saƙon ne, saƙo ne mai fa'ida, amma kuma zai iya janyo wasu su yi ma abin mummunan fahimta, wanda ni kuma har ga Allah ba na yi ne don ya haifar da tarzoma ko ya samu wani mummunan fahimta ba, kuma nasiha ce dai, nasiha da kowa ma ta shafe shi. An fahimci ma? To kin je ki kuma ko mu ci gaba, kin hakkin gani ke ma, to mu je shikenan kuma wuce. Shine kina da gaskiya, shine lallai shine. Aikin ga yadda bayanin yake. To alhadith alkhamis, yan uwa, hadisin mu na biyar, an Uqbah bin Amir, an karbo daga Uqba dan Amir. Zan yi addu'a ku ce amin. Allah ya bani ikon dawa karatu Kurmin Mashi bayan sallah sosai. Ina son Kurmin Mashi wallahi, ba kawai Allah ne ke kaddara wanda ya kaddara, amma Allah da za mu dawo har aljanna muna tare da ku bi idnillah. An Uqbah bin Amir, an karbo daga Uqba dan Amir radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, inna haqqa sharti an yufa bihi mastahlaltum bihi alfuruj. Maganan sadakin ne shi ma. Inna haqqa sharti, mafi lallai mafi cancantan sharaɗi, an yufa bihi, wanda ya zama wajibi a cika shi, sharaɗin da aka yi ya zamto wajibi a cika shi, mastahlaltum bihi alfuruj, shine sharaɗin da aka yi aka yanke muku sadaki, wanda wannan sadakin ya halalta muku mu'amala da matanku. In an zo fassara yin wannan hadisi, a rinka sa kunya da tarbiyya. An fahimta? Eh, da abin da an kai ishara za a gane, ba sai ka yi kwalo-kwalo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma anan ai ishara yayi, bai faɗi abin can ba. An gane ko? Eh, mafi cancantan sharaɗin da ya zama wajibi a cika shi shine sharaɗin da aka yi da ku za ku bayar, wanda sanadiyansa ne kuma aka halalta muku mu'amalan aure da matanku. To me yasa nan sallallahu alaihi wasallam anan ya ce wacce sharaɗin da aka yi? Ka san sadaki shi yarjejeniya ake yi, shine ya ce abin da aka yi sharaɗi, saboda za a dangi za su je ko namiji da na matan, suwa ke da haƙƙin su fara cewa sadaki kaza ne? Na'am, dangin mata. Haka ne. Wani lokacin kuma sun fi so su dangin da suka zo su faɗa, saboda idan suka ga alama mai babban awo ne, kar su zo su yi ƙasa-ƙasa, sai su ce, a Alhaji, ai duk da an zama ɗaya ku dai faɗi ɗin, ai ka san na san ai ba za ku yi abin da ba haka ba. To haka ake yi galibi. To wannan haka ake yi. In suka ce kaza, in dangin miji sun ji yayi yawa, sai su ce muna neman ai mana rangwame. Su ma ba su yi laifi ban suka yi haka. In suka faɗa suka je daidai, su ce to Allah ya nuna man, Allah mai da mu shaidun tsaye. Haka ake cewa ko? Ko kuma in sun faɗa aka je ƙasa, sai a ce to haka ne, amma ba komai, in Allah da ma za mu cika ya zama kaza, sai su ƙara. Kowa dai gwargwadonsa ko? Wasu kuma an zo sai su ce to rayuwan ne ai, yaron mun ji an ce ma karatu yake yi, ai ba komai, ku ba da kaza, sai su ƙasa su kuma dangin matan. Da ana samun wannan mutuncin, ana samun wannan mutuncin. Akwai auren da ni na ba da auren da muka zo an ma yanke sadakin, aka sa rana. Lokacin da aka zo ɗaura auren, sai zama na sadaki kuma ya canza, ya ƙaru a lokacin fiye da yadda aka yanke a yayin abin nan. To sai aka samu saɓanin malamai a wurin ɗaura auren. Har za a ɗaura, sai wani yake cewa ai sadakin nan fa a yanzu ya haura haka kama. Aka ce to a tsaya a duba. Aka duba ko aka ga lalle ya haura. To shine sai wani auren har kusan mutum uku, akwai mutanen kirki, wani na cewa shi zai ƙara kaza, wani na cewa shi zai ƙara kaza, sai da suka ƙara kuɗin ya kusa ma rabin abin da aka sa. Wani ya ce shi zai cika, shi zai cika. To kaga irin wannan abu ne mai kyau, mutum ba zai manta wannan kyautatawan ba. Wala tansawul fadla bainakum. Duk wanda aka yi mishi haka ba zai manta ba. Sannan sadaki nawa ne ya jama'a? Na a za ku ci yawwa, kin ji wanda ta faɗi daidai, na amarya. Ai ba lallai ne mai aure ta zama yarinya ba, ko yara kaɗai ake ba sadaki ba, ko manya duk kun yafe ne. Ya ma'asharal manyan zaurawa, mai muku addu'a. In kun yafe shi kenan, sai mu sanar a ta muku addu'a. In an bada ku ce ka riƙe kawai. In babba ce sai ta yanke da kanta. Eh to ai ba ta yi laifi ba, ba ta yi laifi ba. In babba ce za ta yanke, ai tana da hankali, ta riga ta sa abin da zai amfane ta da wanda zai cutar da ita. Kun fahimci magana? Ba laifi ba ne, ya yi daidai a shari'ar musulunci. Amma dai abin da ake son an ba da sadaki, ita wadda aka aurar ana so ya zamto sadakin na ita za ta amfana da shi, saboda kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mastahlaltum bihi furujan. Kun fahimci magana? To saboda haka ya nuna nasu ne. Sai dai idan yanayi ne ya kama bayan da aka iya, in sai ka ji an ce to ai kafinta har yanzu ba a cika 70,000 ba fa, yanzu a je tarewa kuma ba gado ko kujera kwara, ba a gama karɓo kujeru ba, set ɗin gado kawai ya bada. Sai ta ce to shikenan, ku cika mun a sadaki na, shikenan. Amma kuma ba za a ɗauka a cika ba sai an tambaye ta, kin yarda?
Ta ce to mama kin san ai dai wata ba ta ganin sadaki. To ai amfanin karatun kenan. Ai yanzu duk suna bin mu. Ku daina ganin ku mata ne cike da masallacin nan kaɗai, mazan da ke bin mu kila ma sun fi ku yawa. Kun fahimci magana? Eh, sadaki na amarya ce, kamar yadda ta faɗa, na amarya ce. Ko shekaran ta 99 ne sunanta amarya inda za ta yi aure. An fahimta? Eh, saboda haka ku fahimta nasu ne su wanda za a aurar da su. Idan akwai abin da ake ganin maslaha ne, to za a nemi shawararsu da amincewansu. Idan fa suka ce a'a, dole a bar musu. Sai dai ina fatan kasi tsaurin idan da za su ce a'a. Amma dai a haƙƙin shari'a nasu ne, saboda su ne za su yi ɗawainiya, su za su yi zaman gidan miji, ba wani zai musu ba. Na me kike cewa?
Na ce sadakin yarinya ne aka bayar 200,000, kuma auren sai bayan sallah za a ɗaura. Yanzu shi ma sai a ce sai an ƙara.
Ta ce sadakin yarinya ne aka bayar 200,000, auren kuma sai bayan sallah. Yanzu sai a ce sai an ƙara. Ai har yanzu sadaki bai kai 200,000 ba. Aina? Yau da 38,531 da naira ɗaya. Turka shi. To ni wancan juma'an fa 150 na gan shi. Wannan an yi updating ɗin shi? To, abu ne da in lokacin yayi sai a yi shawara a yankin. Kin fahimta? Ku saurara ku ji, malamai suna da saɓanin nawa ne yanke sadaki. Kin ga a malikiya na ga suna faɗan dole sai ya kai haka. Wanda kuma ba malikiya ba suna ganin in yi ƙasa da haka ma inda ita ta yarda shi kenan. Kun gane? Suna jingina da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam da mun karanta shi a Bughyatu Kulli Muslim. Sai dai ban san ko a nan Kurmin Mashi mun kawo kan hadisin ba. Wanda wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam wata ta zo tana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai da buƙatuwan aure a lokacin, ba wai baya son ta ko ya ƙi ta ko ya kyamace ta ba. Shine sai wani sahabi ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana son ta in ta amince. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to kawo sadaki. Kun ga ne nuna wajibi ne. Da ya zo ya auna ya auna ya ce wallahi babu. Ya ce to sai dai ka je ka nemo. Ya tafi ya nemo dawo ya ce wallahi babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aure ko ba zai yiwu ba, sai ka je ka kawo sadaki. Ya ce ko da na bakin ƙarfe ne, zobe na bakin ƙarfe ka kawo, amma dole a bata dukiya, ba zai yiwu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya tafi. Kai da ya dawo dai ya zauna ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ba a samu ba. Daga nan bayan ya zauna din sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to manzo Allah ga mayafi na guda biyu ne, a bata ɗaya mana in riƙe ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce me za ta da gyauta, me za ta da mayafinka, in an ba ta guda ɗaya kai kuma ya za a yi? Sai rasa yadda zai yi, sai zauna ya shiru. Bawan Allah. Can sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi ko kana da wani abu na alqur'ani? Haba an ramma ne malam, ai sai gyara zama, ta zo gidan sauƙi. Ya ce ina da sura kaza da kaza da kaza. A wata riwayan aka ce Baƙara, Nisa'i, a Ali Imran da Nisa'i da Ali Imrana. Ya ce akwai su daram. Eh, ma'ana ya musabakan national a Maiduguri kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sadakin sai dai ka koyar da ita su. Ita kuma bata ce a'a ba. Kuma riwaya bai ruwaito auren ya lalace ko ba su yi arziki ko ba su yi dukiya daga baya ba. Kun fahimci magana? To saboda haka maganan ki, idan matsalar da malamai ke cewa lallai a kai wannan shine idan wani abu ya hada da kotu, to a wurin kotu ba za su karɓi wannan a matsayin sadaki ba, saboda a malikiya da ake amfani da shi wannan shine sharaɗi. Amma idan ba wannan ba to aure yayi. Ina fata mun gane. Saboda haka ni abin da nake cewa al'amarin zai koma zuwa gare ku ne, yarjejeniyar da kuka yi a lokacin. Idan an ce ko daga baya sa ciko za a iya yi, in an ce sai sun ciko, in akan wannan za a tafi shikenan, in an ce an yafe.
Ya danganta da tashin farashi.
Eh, shi yasa ai na ce sai lokacin za a iya ganewa.
Ta ce bayan sallah ne auren, na ce sai in lokacin ya zo. Zai iya yiwa lokacin ya zo ma ya ƙasa da haka, zai iya yiwa kuma ya fi, zai iya yiwa yana nan a haka. Wanda na'am, eh mana, ana ba ta sadaki ai. Wannan shine sadakin dukkan mace. Kin fahimci magana? Dukkan mace a yanda yake din shine a haka. Idan ita ta sausauta, wa ya ce a rage mata? Wa ya ce a rage mata? To ita dai ta sausauta a ciki, wannan kuma haƙƙinta ne, kamar yadda kuka ji Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. In ita ta sausauta, wannan shine. Kun fahimci magana? Yawwa. Minti 5 ya rage, bari mu ɗauki na shida ko? Malati alhadithu sadis, hadisi na shida, ana Aishata, daga Nana Aisha radiyallahu anha. Ina ga littafin ne yana da amfani ko? Yawwa. Qalat, Nana Aisha ta ce, tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa hiya bintu sittun. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta ce tazawwajaha, ya aure ta, wa hiya bintu sittin, alhalin tana yar shekara 6 da haihuwa. Wa bana biha, kuma ya tare da ita, wa hiya bintu tis'i, alhalin tana yar shekara 9. Kuma wallahi ko mu ta kama aka zami. An fahimta? Eh, sunna ce, ba abin da ya shafe mu, sunna muka sani. Tare da cewa kun san yanayin girman Larabawa wani lokaci yana bambanta da yanayin girman yaranmu. Sai ka ga ɗanki ɗan shekara 11, amma wani yaron su ɗan shekara 4 ya fi shi gaba-gaba. Wannan kuma yana da alaƙa ne da yanayin weda inda ake rayuwa da abinci. Ku ji da kyau, galibin ƙasashen da suke da tsananin zafin rana, 'ya'yansu mata na saurin girma kuma suna saurin yin jinin al'ada. Jinin al'ada, suna fara al'ada da wuri fiye da 'ya'yan da ba a wuri mai zafi suke rayuwa ba. Kuma kun san Makka yadda take da tsananin zafi da Madina fiye da ko'ina misali. Ina fata mun fahimta. Tare da cewa duk ba za mu yi inkari ba, a haka sunnan ta zo kuma mun yarda da ita. Kuma duk wanda ya yaƙi wannan, mu ma sai mun yaƙe shi. Ina fata mun gane. Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita tana da shekara 9. Wa mata anha, sannan ya rasu ya barta, shine ma'anan mata anha, ya riga ta mutuwa. Wa hiya bintu 18, alhalin tana da shekara nawa? 18. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barta tana da shekara 18. To kun san ta inda auren wuri, ku saurara, bari mu daki kan 'yan duniya. Kun san ta inda auren wuri ya amfani na Aisha radiyallahu anha? Duk duniya ba macen da ta kai ta tara ilimi. Inda gidan babanta take zaune ba za ta samu wannan ilimin ba fiye da auren wurin da ta samu a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kun san cewa al-Imam Ibn Kathir ya faɗa cewa alal itlaq duk duniya ba a ga wata macen da ta kai na Aisha ilimi ba. Shin kun san zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, kun san ta yi tsawon rai aiko? Ya kamata a nemo wata lacca da Malam Daura ya taɓa shirya Mausu'atu Aisha. In ba a same ta ba, ya kamata a nemi malamai su sake magana a kanta. Malamai kusan biyar na san sun yi bayani akan Nana Aisha, kawai aka raba rayuwarta, kowa ya zo ya baje kolinsa. Cikinsu akwai Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo, akwai Malam Rabiu Rijiyar Lemo kaninsa, akwai Professor Mansur Sakkwato yana ciki, Malam Daurawa shi ya shirya abun, shi ma yana ciki. Na manta waye na biyar ɗin. Wani ya zo kawai game da ilimin Nana Aisha zai magana, wani game da kaza nata, haka aka yi Mausu'atu Aisha. Wannan lakcan Allah da za mu tambayi Malam Daurawa in dai tana nan ya bamu mu yaɗa ta. In ba ta nan ko ina ga ya kamata a kamanta a sake yin ta, ko dan masu zaginta, a bigi hancin tsaka a huta. An fahimci maganan? To saboda haka na Aisha radiyallahu anha, in ban da Abi Huraira ban jin akwai wanda ya kai ta yawan hadisai, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu tana cikin masu yin fatawa na duk duniya. Kwarai, kibaru sahaba suna nan, manyan sahabbai, amma sai an je an tambaye ta kazan nan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin sa ne, sai ta ce ai kazan kaza ne, shikenan. Sannan mun karanta hadisi da ku ko za mu karanta a cikin Bughya lokaci ko? Mata na garin Madina idan jinin al'ada ya rikice suka rasa kansa, Sukan cire kunzugun da suka yi a jikinsu su sa su naɗe su ba yaro ya kai mata, ta buɗe ta kalla, sai ta ce me wannan lokacin tsarkinta ya ta ci gaba da sallah. Me wannan kuma annan sallallahu ya ce ta jira. Kun ji riban auren wurin, amma wasu matsiyatan su zo su yi maganan banza, alhalin ta taimaki duk duniya ma da shi, duk duniya ta warware musu damuwa. Allah ka shirya mu. Da saboda haka wannan shine, sai mu tsaya a nan insha Allah, sai ranar mai sunan shirar Litinin Allah ya kai mu ko sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya shirya muku zuriyanku. Kowa na da matsalolin shi da damuwoyin shi, Allah ya fi mana baki ɗaya. Kowa na da bukatun ayyukansa da yake fata yake nema wurin Allah, Allah ya biya mana. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ka jika wanda suka riga mu da imani. Allah ka sa ƙarshen mu ta kyau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.